Akwai wani salon rubutu da da yawan mutane ba su sani ba, wanda ake yin sa a cikin WhatsApp. Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Duk wanda yake amfani da kayan ƙawa a cikin WhatsApp ya sani cewa akwai wasu salon rubututtuka wanda WhatsApp suka sahalewa mutane ta yanda mutum zai yi designing rubutunsa ko kuma ya tsara shi yanda zai zama attractive, zai jawo hankalin waɗanda za a tura wa wannan saƙo. Ciki akwai rubutun da ake tsarawa ya zama bold, wanda za ka ga ya cika ya batse ya zama manya-manya domin mutane su gani sosai kuma su san cewa wannan rubutu akwai saƙo mai ɗimbin yawa a ciki. Haka kuma akwai rubutun wanda suke masa laƙani da italics, waɗanda za ka gansu a wani lallanƙwashe, sun ɗan lallanƙwashe haka, ba normal yadda rubutu yake ba. Haka kuma akwai wani rubutu wanda na manta sunansa da Turanci, wanda za ka ga an ratsa wani layi a tsakiyarsa kamar an soke shi. Shi ma wannan yana daga cikin rubututtukan da WhatsApp ya sahale. Sai dai wannan kalar rubutun da zan kawo muku a cikin wannan bidiyo ya bambanta da gaba ɗaya wannan salon rubutun, ta yadda ba kowa ne ya waye shi ba, ba kowa ne kuma ya san yadda zai ya saka shi a cikin WhatsApp ba. Don ganin yadda za ku saka wannan rubutu kamar yadda za ku gan shi a gefe na, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa.
Kamar dai yadda kuka sani, yawancin rubututtuka ana yi musu wannan style ɗin ne, irin masu amfani da star ɗin nan, asterisk suke ce musu. Yawanci suna applying ne iya a cikin WhatsApp. Za ka ga idan ka fito kamar za ka tura normal message ko kuma ka gwada su a Facebook, za ka ga cewa rubututtukan ba sa canjawa. To kamar haka ne shi ma wannan rubutu yake. Idan ka shiga za ka yi rubutun, kamar yadda muka sani, za ka saka shi ne a cikin manhajarka ta WhatsApp, za ka yi amfani da shi. Bari mu gwada yi wa kanmu message. Misali, idan ka danna za ka buɗe keyboard ɗinka, abin da za ka danna shi ne za ka danna gurin da za ka ga numbers ko kuma irin abubuwa signs kenan, irin su asterisk ɗin, star kenan, da sauran comma da sauransu. To wani ba za ka gan shi a wannan gurin ba. Kun ga idan kuka duba wannan abin namu, za ku ga cewa in mun shiga nan, za mu ga cewa in mun shiga nan misali, ku duba za ku ga, afwan, ba zai yiwu in nuna ba. Za ku ga cewa gaba ɗaya a nan gurin babu abin da zan danna. To wannan abin na saman ABC ɗin nan, idan na yi ƙoƙarin nunawa, sauka yake yi, baya nunawa. Da haka za ku duba saman ABC ɗin nan, akwai inda za ku ga ƙarin wasu abubuwan da za ka danna. To shi za ka danna. Layin farko, abu na biyu, ban san sunansa ba da Turanci, shi ne abin da za ka danna, kuma za ka danna shi ne sau uku. Kun gan shi guda uku, sai ka dawo sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali, mu rubuta Muhammad. In muka ƙara komawa, kun gan shi nan a sama, to za mu ƙara danna shi guda uku. Kun ga rubutun mu ya canja. Kamar yadda muka sani, bari ku ga bambancinsa da wancan. Shi wancan kowa ya sani cewa ana danna star ne. In muka danna star, muka danna Muhammad, muka ƙara danna star, misali, sai na ba da space tsakaninsa da wannan. Kun ga shi yadda ya koma. Shi kuma wannan wanda nake faɗa muku, wanda shi kuma za ka danna wannan, kun ga shi kuma in mun danna abin da zai nuna mana. Misali, kun ga shi kuma ya cancel mana rubutu. To kun ga wannan na saman, yawancin mutane na ga ba su waye mishi ba, ba su san shi ba, shi ya sa muka ga cewa ya kamata a ce mun nuna muku domin ku ƙara wayewa gurin yadda za ku ɗora story ɗinku a idan za ku yi caption na story ko kuma za ku tura wa mutane rubutu ta salon da kuke so ya bambanta da salon normal rubutu. Kamar mutane idan za a tura katin gayyata ko a cikin group ko wani abu, za ka ga ana styling rubutu, ana canja style ɗin shi ta yadda zai zama attractive, ya zama mai ɗaukar ido. To ana amfani da irin waɗannan abubuwan sosai. Bari in gwada muku shi a ɓangaren story. Misali, ya zamana za ka yi rubutu na story, to kana so abin da zai fito na sama ya bambanta da kowanne. To za ka iya amfani da wannan abun, ko ka ce saƙo misali, sai ka ƙara danna shi, kun ga ya canju.
To kamar haka ne za ka yi rubutu domin ka ga cewa ka canja wannan ɗinka, ka canja wani rubutu da zai sa rubutunka ya yi kyau ko kuma ya sa rubutunka ya ɗauki ido. Wannan dai shine sabon salon rubutun da muka ce dama za mu nuna muku. Fatan kun amfana.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana sharing. Duka duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook ko shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.